Dama 'yan uwa pioneers suna tambayar me yasa Pi ɗinsu ya daɗe bai sauka a mainnet ba. Shin ko matsala aka samu? A sa'ilin da suke la'akari da kwanakin da wasu pioneers ɗin nasu yake yi ya shiga mainnet shaf shaf a baya. Idan suka kwatanta, sai su ga nasu ya jima bai sauka ba a mainnet ɗin. To abin tambaya, me yake faruwa hakan yake kasancewa? Amsa a nan shine, da farko dai muna da masaniya kafin pioneer ya samu damar migration na Pi ɗinsa su tafi mainnet, dole sai ya kammala tare da tsallake jerin abubuwa guda shida da ke mainnet checklist. To a jerin abu na bakwai ne shine matakin da zai bashi damar da zai withdraw na Pi ɗinsa zuwa mainnet wallet ɗinsa. Amma abin tambaya, waɗanne Pi coins ne ake da ikon withdraw ɗinsu zuwa mainnet? Amsa shine Pi ɗin da suke cikin transferable balance kaɗai su ne a lokacin mutum yake da ikon kai su zuwa mainnet. Duk Pi ɗin da basu shigo transferable balance ba, to basu ma taka tsanin da za a iya kai su mainnet ba. Farko, ya tsarin migration ɗin yake kasancewa shine a lokacin da kuka sanya hannu a yarjejeniya kafin shiga mainnet a mataki na bakwai. Bayan kun gama sanya hannu, sannan bayan kun sanya passphrase ɗinku kun danna sign, za a nuna muku wannan rubutun cewa "Congratulations, we have received your agreement to receive tokens and you have been added to automatic migration queue," bla bla zuwa ƙarshe. Ma'ana dai mun amshi ko yarda yarjejeniyarka wadda ita ce za ta baka damar amsar Pi, sannan mun sanya ka akan layin shiga mainnet. Sannan bayan kun shiga mainnet ɗin, a nan ma shi ma za ku zauna zaman dako har na tsawon kwanaki 14 kafin ya zama na cewa za ku iya matsar da su, ma'ana Pi coins ɗin, zuwa available balance, wanda sai Pi ya shiga available balance ne kaɗai mutum yake da ikon hada-hada da shi. Sakon da nake so na isar mana shine kafin Pi ɗinmu su shiga mainnet, akwai jinkiri guda biyu da za su faru a kansu su Pi ɗin kafin su shiga available balance. Jinkiri na farko shine jinkirin zaman bin layin da za su yi kafin ma su faɗo cikin wallet ɗinmu mu iya ganin su a wannan bigiran. Sai kuma jinkiri na biyu shine jinkirin bayan sun faɗo wallet ɗin namu, za su kasance suna zaman dako har sai cikar kwanaki 14, sannan za ku iya matsar da su su da available balance. Kuma kenan jinkiri biyu gare mu. To yanzu ba a kan zaman dako na kwanaki 14 za mu yi magana ba, ma'ana ba a jinkirin zaman dako na 14 za mu yi magana ba, a'a, za mu yi magana ne akan bin layin da za su yi kafin su shigo wallet ɗin. A inda so da dama akwai yan wanda muke tunanin kwanaki 14n nan da aka ce wai Pi za su yi na zaman dako, za su fara irga kansu ne daga ranar da wai muka yi withdraw ɗinsu. Ma'ana wai daga ranar da muka ɗora passphrase ɗinmu a mataki na bakwai muka withdraw ɗinsu, daga ranar wai za mu fara irga kwanaki 14n. A'a, ba daga wannan rana yake kasancewa. A inda kwanaki 14n za su fara irga kansu ne kaɗai daga ranar da suka faɗo mainnet ɗinmu, ma'ana suka shigo wallet ɗinmu, wanda kuma kafin su faɗo muna da sani cewa sun fara wani jinkiri a baya kafin su shigo nan ɗin.
To abin tambaya a nan shine, tun da dai mun san jinkiri na biyu tsawon kwanaki da za su yi shine su ɗau kwanaki 14 bayan sun shiga mainnet. To jinkirin layin da za su bi na farko kafin su shigo mainnet ɗin fa, su kuma kwanaki nawa za su yi? Amsa a nan shine babu takamaiman tsayayyen kwanakin da Pi za su yi a wannan matakin. Ya danganta ne kaɗai da yawan al'ummar da suke gabanka. Sai dai al'amarin dukkaninsa yana kasancewa ne a gaibu, ma'ana ba mu da masaniya abin da ke faruwa a wannan matakin. Amma idan aka yi hasashen wasu abubuwa, za a iya kintacen kwanakin da mutum zai iya yi a wannan matakin. Shigarsa mainnet ya danganta da yanayin cunkoson pioneers ɗin da suke gabanka. Idan ya zamana babu layi, ma'ana babu mutane a gabanka waɗanda suka rigaye ka yin withdraw na Pi ɗin, to insha Allah Pi zai je da wuri. Idan kuwa ya zamana akwai waɗanda suka rigaye ka suna da yawa, to dole sai an fara sallamar su sannan za a sallame ka. Wanda kuma a gaskiya a halin yanzu kullum layin shiga mainnet ƙara samun cunkoso ake yi, mutane ƙara yawa suke yi. Wannan yake bayyana kuwa dole kwanakin da za su yi kafin layi ya zo kan mutum, to dole za a daɗe. Ma'ana ƙaruwar mutanen da za a samu, sannan kuma ƙaruwar kwanakin da za a samu kafin layi ya zo kan mutum. Mu yi la'akari mana da ƙididdigar da Core Team suka fitar mana a watan Jun da ya gabata na cewa a lokacin mutanen da suke kan layin shiga mainnet adadinsu ya kai mutane kimanin 20,000. To idan muka kwatanta da yanzu kuma, za mu ga adadin da Nicole ya fitar mana a wancan update ɗin nasa na ranar 16 Ga watan September, sun ce a halin yanzu akwai pioneers sama da miliyan 1 da suka tsallake KYC. Kun ga kenan idan muka kwatanta da adadin mutanen da ke watan June, za mu ga sun ninka ninkin ba ninkin. Wanda a wancan lokacin fa da mutanen suke adadi 20,000, mutum idan ya yi migration zuwa mainnet baya wuce sati ɗaya, a cikin tsakankanin sati ɗaya Pi ɗinsa yake shiga mainnet. Wanda kuma a yanzu kuma duk wanda suka yi migration aƙalla yana kai wajen wata ɗaya ko fiye da haka kafin ya shiga mainnet. To mu sani cewa fa kullum mutanen da suke hawa layin shiga mainnet ƙaruwa suke yi. To don haka kuwa kwanakin da mutum zai ɗauka kafin ya shiga mainnet su ma dole su ƙaru. Ga wani guntun misali. Misali, idan ya zamana abokinka ya yi migration sai ya yi sati 3 sannan Pi ɗinsa suka shiga mainnet. To kar ka zo kai migration daga baya bayan ya yi sannan ka ce kai ma dole a cikin kwanaki 21, ma'ana sati 3 nan, Pi ɗinka zai shiga mainnet. A'a, ba zai yiwu ba. Sakamakon misali, watakila shi abokinka ya yi migration ne misali a 30 ga watan August, kuma aka yi sa'a a ranar 20 ga sabon wata na September sai Pi ɗinsa ya shiga mainnet. To zai iya kasancewa a lokacin layin da ke gabansa ba su fi irin mutane 100,000 ba. Kai kuma sai ya zamana ka yi migration a 30 ga September, kuma aƙalla mutanen da ke gabanka sun fi wanda suke gaban abokinka. Misali a ce sun ninka na abokinka, watakila sun kai adadin pioneers 200,000. Sannan kai ma ka ce za ka tsammani Pi ɗinka ya shigo mainnet ɗinka a tsakanin kwanaki 20 sakamakon na abokinka ya shigo kwanaki 20. A'a, ka san dole sai sun haura waɗannan kwanakin. Amma kuma wannan tsarin da Core Team suka ɗora mainnet a kai ba wai yana nufin a lokaci ɗaya ba za su iya ɗibar kowa su sanya shi a mainnet ba. A'a, an yi hakan ne domin wasu hikimomi wanda kuma su ne za su taimaka project ɗin ya cimma inda ake so. To a taƙaice dai, shiga mainnet ya danganta da yawan mutanen da suke kan layi a gabanka. Yawan su yawan adadin kwanakin da mutum zai ɗauka kafin ya shiga mainnet, sannan kuma ƙarancin su ƙarancin kwanakin da za ka ɗauka kafin shiga mainnet. Mutum dai kawai idan ya san komai ya yi shi daidai, kuma akan dukkanin tsarin da Pi suka gindaya mutum bai saɓa ba, tun daga yin KYC ɗin har zuwa cike mainnet checklist tare da shi kansa migration, to insha Allah kana zaune Pi ɗinka zai shigo wallet ɗin. Kawai ana buƙatar wato juriya da haƙuri ne. Amma idan ya zamana mutum ya samu tangarɗa ne a hanyarsa ta tahowa, misali idan mutum ya yi almundahana a cikin KYC ɗinsa, to ku sani cewa suna ƙara bibiyar KYC ɗinmu lokacin da za mu yi migration. Idan kuwa suka gano akwai matsala a cikinsa, to ko da Pi ɗin sun shiga mainnet ɗin za su iya dawo da abinsu, matuƙar dai ba su riga da sun faɗa available balance ba. Idan kuwa Pi ya riga ya shiga available balance, to ruwa ta sha kenan. To wannan shine tangarɗa ta ɓangaren KYC. To ɓangaren cike-cike na mainnet checklist da kuma yin migration, ana samun matsala wasu 'yan uwa su cike wani abu da ba daidai ba, musamman ma na passphrase, domin wasu za su iya tura Pi cikin passphrase ɗin da suke tsammanin shi ne, ashe ba shi ba ne. Ko kuma idan aka samu son zuciya irin ta wasu mutanen, su zalunci mutum su tura masa Pi cikin passphrase ɗin da yake mallakin su. A ƙarshe kuma can kana duba wallet ɗinka kana jiran Pi ya shigo, ashe sun riga da sun amshe abinsa. Sai dai wannan zai iya faruwa ne ga waɗanda suke bayar da wayoyinsu zuwa hannun marasa adalci, su ce su yi musu wani abu a Pi Network ɗinsu. A nan nake ba mu shawara 'yan uwa mu yi ƙoƙarin ganin duk wanda za mu bai wayarmu to ya zamana mun aminta da amincinsa. A ƙarshe, ta yaya za a yi mu fahimci tun daga kan KYC ɗinmu abin da ya shafi mainnet checklist, migration zuwa mainnet, shin daidai muka yi ko kuwa akwai kurakurai? Za mu iya sanin hakan ne idan muka bincika waɗanda suka riga suka kammala nasu successfully, komai ya yi daidai ba tare da matsala ba. Sannan idan muka bincika nasu muka kwatanta da namu, a nan za mu fahimci a wanne mataki muke. Don haka akwai bidiyon da muka yi su a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV na sigar tun daga yadda ake KYC da migration ɗin da sauransu. Za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV yadda ake KYC ko kuma Bin Usman TV yadda ake migration zuwa mainnet da sauransu. Ko kuma ku danna hoton wannan bidiyon kai tsaye zai shigar da ku sashin bidiyoyin. Kar ku manta ku danna alamar share domin tura saura pioneers wannan bidiyon.
Sannan wannan bayanan sun zo ne a bisa doron hasashen ko kuma binciken da muka yi a wannan YouTube channel ɗin Venus Man TV.